Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Bankin Duniya ya yi hasashen samun haɓakar tattalin arzikin Najeriya da aƙalla kashi 2.5 cikin ɗari a shekara ta 2022. Har wa yau za ku ji cewa ƙananan hukumomin Borno biyu sun koma ƙarƙashin ikon Boko Haram a cewar Gwamna Zulum. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana dalilanta na janye dakatarwar da ta yi wa Twitter a Najeriya. Sannan za ku ji cewa idan muka tsallaka ƙetare, an sake kai mummunan harin bam a ƙasar Somaliya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Real Madrid ta tsallake zuwa wasan ƙarshe a gasar Spanish Super Cup. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Bankin Duniya ya yi hasashen samun haɓakar tattalin arzikin Najeriya da aƙalla kashi 2.5 cikin ɗari a shekara ta 2022, fiye da kashi 2.4 da bankin ya yi hasashe a shekara ta 2021. Alƙaluman da bankin ya fitar kan hasashen tattalin arzikin ƙasashe ya ce tattalin arzikin Najeriya zai riƙa haɓaka shekara bayan shekara, wanda ke da nasaba da tashin farashin man fetur da kuma kuɗaɗen da ƙasar ke samu a ɓangaren sadarwa da hukumomin kuɗi. Najeriya mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, wadda kuma ta dogara da man fetur wajen samun kuɗaɗen shiga. Alƙaluman da Bankin na Duniya ya fitar ya nuna cewa bayan samun ƙaruwar tattalin arziki da kashi 2.5 a shekara ta 2022, zai sake ƙaruwa da kashi 2.8 a shekara ta 2023. Wasu daga cikin dalilan da za su taimaka wa tattalin arzikin na Najeriya a cewar bankin akwai matakin ƙungiyar OPEC na rage yawan man da manyan ƙasashe masu arzikin man fetur ke fitarwa da kuma wasu sabbin tsare-tsare da za su taimaka wa ƙananun ƙasashen ƙungiyar. Sai dai duk da haɓakar tattalin arzikin, kamar yadda bayanan bankin suka nuna, Najeriya za ta ci gaba da fuskantar matsalolin annobar COVID-19 da haddasa wa ɓangaren samar da ayyukan yi. Alƙaluman bankin sun ce yanayin samar da ayyukan yi zai ci gaba da tafiyar hawainiya a sassan Najeriya, haka zalika zai ɗauki lokaci gabanin daidaituwar farashin kayayyaki, musamman na abinci. Alƙaluman bankin sun nuna cewa duk da haɓakar tattalin arzikin har zuwa shekara ta 2023, al'amura ba za su koma kamar yadda suke kafin coronavirus ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta tabbatar da kama wani matashi mazaunin ƙaramar hukumar Tofa da ke jihar bisa zargin yin garkuwa da wata yarinya mai suna Zuwaira Gambo kuma ya yanka ta a garin Sabon Fegi a dai garin na Tofa. Rundunar 'yan sandan ta ce ta samu gawar yarinyar mai shekaru 13 ne a wani kango da ke garin Tofa kwana guda da ɓatanta. Haka zalika ta ce ta kama matashin ne bayan sama da kwanaki 200 da faruwar al'amarin a lokacin da yake shirin karɓar kuɗin fansar ƙanin marigayiyar. Matashin dai mai suna Auwalu Abdulrashid mai shekaru 20, wanda ake wa laƙabi da Lauje, yana maƙwabtaka da gidansu wadda ake zarginsa da kashewa, kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana. Tun bayan da ya garkuwa da yarinyar ya buƙaci a bashi naira miliyan 1 a matsayin kuɗin fansa, amma bayan an yi ciniki an tsaya kan 400,000, amma ana tsaka da cinikin kawai sai aka ga gawarta an yarda ita a wani kango. A cewar Kiyawa, bayan binciken da suka yi, wanda suka kama ya tabbatar musu da cewa shi ya yanka Zuwaira. A cewarsa ya yaudare ta ya kai ta kango, sannan kuma ya ɗauki hijabinta ya shaƙe mata wuya, ya ɗauko wuƙarsa ya yanka ta. Ya kuma bayyana cewa daga nan ne wanda ake zargin ya ɗauki fatanyansa ya haƙa rami sannan ya binne ta a wani kango da ke kusa da gidansu.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa ƙananan hukumomin Abadam da Guzamala har yanzu suna ƙarƙashin ikon 'yan ta'addan ISWAP, a daidai lokacin da membobin ƙungiyar Boko Haram sama da 20,000 suka miƙa wuya ga jami'an tsaro. Zulum ya bayyana hakan ne lokacin da shugaban kwamitin Majalisar Dattawa a kan rundunar soji, Sanata Ali Ndume, ya jagoranci wasu sanatoci haɗa da hafsoshin soji domin ziyartar Gwamna Zulum. Har wa yau, Zulum ya ce membobin ISWAP suna karɓan haraji akan manyan hanyoyin Damboa da wasu ɓangarori na kudancin jihar Borno. Da farko a nashi jawabin, Sanata Ndume ya shaida wa Gwamna Zulum cewa sun je Borno domin su tantance matsalar tsaron da ke jihar, kana kuma su gode wa gwamnatin jihar dangane da ƙoƙarinta na wanzar da zaman lafiya tare da kawo ƙarshen ta'addancin da 'yan ta'adda ke aiwatarwa a yankin arewa maso gabas. A ɗan baya-bayan nan, kakakin majalisar dokokin jihar Borno, wato Right Honorable Abdulkarim Lawal, ya shaida wa manema labarai cewa kimanin kaso 99 cikin 100 na ƙaramar hukumar Guzamala da ya fito daga gareta na ƙarƙashin ikon 'yan ta'addan Boko Haram. A ranar Laraba ne gwamnatin tarayya ta sanar da janye haramcin da ta saka wa kamfanin sadarwar zamani ta Twitter a ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya tabbatar da cewa daga yanzu babu wani sauran ƙorafi da wani daga cikin ɓangarorin ke da shi. Tuni dai dama masu amfani da shafin na Twitter suka tabbatar da buɗewar shafukansu da suka shafe watanni suna kewa. Tun a watan Yunin shekara ta 2021 ne dai gwamnatin Najeriya ta haramta amfani da Twitter a faɗin ƙasar bayan ta yi zargin cewa ana amfani da shi wajen ƙoƙarin tarwatsa ƙasar nan ta hanyar yaɗa labaran ƙarya da ka iya haddasa tashe-tashen hankali. Hakan ya haifar da martani mai zafi daga 'yan Najeriya da dama da ke kallon matakin a matsayin take hakkin bil'adama, amma kuma gwamnati bata nuna wata damuwa ba, inda ta bar shafin na Twitter ya ci gaba da kasancewa a toshe. A hira da manema labarai, mai magana da yawun shugaba Buharin ya ce kamfanin Twitter ya cika sharuɗan da tarayyar Najeriya ta gindaya masa da suka haɗa da taimakawa a yaƙi miyagun laifuka da kuma buɗe ofishi tare da ajiye wakili da gwamnati za ta riƙa tattaunawa da shi idan buƙatar hakan ta taso. Ya ce irin arzikin da kamfanin sada zumuntar ya samu a Najeriya ya dace a ce yana biyan kuɗaɗen haraji masu yawa, inda ya ce irin kuɗin da Twitter ke samu akwai inda raba daidai suke yi da wasu gwamnatocin ƙasashen Turai. 'Yan Najeriya da dama dai sun shafe yammacin Laraba suna bayyana irin shauƙin da suke ji tare da abokansu na mayar da shafin Twitter da suka shafe kusan wata 7 suna jiran tsammani. Gwamnatin Najeriya ta rufe shafin na Twitter ne jim kaɗan bayan da kamfanin ya goge kalaman shugaba Muhammadu Buhari game da ɗaukar mataki kan 'yan ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB da ke da zaune tsaye a kudancin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Yarbawa na ƙasa, wato Afenifere, Ayo Adebanjo, ya yi martani a game da shirin Asiwaju Bola Tinubu na takarar shugabancin ƙasa. Chief Ayo Adebanjo ya bayyana cewa ƙungiyar Afenifere ba za ta mara wa wani ɗan takara ɗaya baya ba har sai an canja tsarin mulkin ƙasar nan kafin shekara ta 2023. A ranar Laraba ne dai Adebanjo ya ce ba su yarda da tsarin mulkin da ake amfani da shi ba, don haka suke buƙatar a yi gyara. Ya ƙara da cewa ba su da ɗan takara a yanzu haka sai an sauya tsarin mulkin ƙasar, domin a cewar shi ba za su shiga inda babu tsari ba. To sai kuma labarin ƙetare, wata mota da aka makare da bama-bamai ta tarwatse akan hanyar zuwa filin tashi da saukar jiragen sama na Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla takwas, kamar yadda shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na birnin ya sanar. Wani mazaunin Mogadishu mai suna Muhammad Usman ya ce girgizar da fashewar bama-baman ta haifar a ranar Laraba sai da ta tuge bango da kuma rufe wani masallacin da ke kusa da wajen inda yake sallah. Usman.
Ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa lokacin da ya fito daga masallacin ya ga gidaje da dama da suka ruguje tare da sassan jikin mutane da harin bama-baman ya rutsa da su suka tarwatse a kan titi. Kawo yanzu dai ba a bayyana wanda ke da alhakin tayar da bama-baman ba, haka zalika babu wata ƙungiya da ta yi iƙirarin kai farmakin. A baya dai ƙungiyar Al-Shabab mai alaƙa da Al-Qaida ta sha ɗaukar alhakin kai makamantan hare-haren da kuma wasu na daban kan dakarun wanzar da zaman lafiya na Tarayyar Afirka. To sai kuma labarin wasanni. Chelsea ta samu gurbin wasan ƙarshe a gasar Carabao bayan da cikin sauƙi ta lallasa Tottenham Hotspur ci 3-0 jimilla. A karon farko na wasan kusa da na ƙarshe, ɗan wasan Chelsea Antonio Rudiger ne ya zura ƙwallon farko da kai bayan fara wasan a filin wasan Tottenham. Yanzu dai Chelsea za ta kara da Arsenal ko Liverpool a wasan zagaye na biyu na gasar. Ita kuwa Tottenham ta sake rashin daman kaiwa ga ƙarshen fatarar lashe kofi da take fama da shi na tsawon shekaru 14, wato tun bayan da ta lashe wannan gasar a shekara ta 2008. A halin yanzu kuma Real Madrid ta samu nasarar tsallakewa zuwa wasan ƙarshe na Spanish Super Cup bayan da ta lallasa Barcelona da ci 3-2 a extra time. Federico Valverde ne ya zura ƙwallon da ta baiwa Madrid nasara bayan da Ansu Fati ya farke a wasan da suka doka a Saudi Arabia. A ranar Alhamis ne dai Atletico Madrid za ta fafata da Athletic Bilbao a ɗayan wasan kusa da na ƙarshen, a inda wacce ta yi nasara za ta kara da Real Madrid wacce ke dakon lashe kofin karo na 12 a ranar Lahadi a birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube, duka @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.